To fa wata sabuwa, yanzu wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin Aminu J Town da Ɗan Bello. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan Ɗan Bello ya fito ya tona asirin shugaban ƙungiyar Izala Bala Lau. To wannan abu da ya fa lalle ya jawo cece-kuce, inda jama'a da dama suka fito suna sukar Ɗan Bello, inda kuma har Sheikh Yahaya Jingir shi ma ya fito yana sukar Ɗan Bello. A taƙaice dai ƙungiyar Izala suka ɗauki alƙawarin cewar lalle Ɗan Bello idan bai fito ya janye waɗannan kalamai da ya zo faɗa ba akan wannan babban malamin addini, to lalle za su maka shi kotu. Inda shi kanshi babban malamin addinin ya fito ya ce lalle suna da masallatan Juma'a a Najeriya kimanin kusan 15,000. Wa ya buga misali da cewar kowane masallacin Juma'a yanzu idan sun buƙaci duk Juma'a a ba su 10,000 10,000, idan aka ba da wannan kuɗi lalle kuɗi ne masu ɗumbin yawa. To amma shi Ɗan Bello duk bai lissafi da haka ba, ya zo yana zargin wannan babban malamin addini. Kuma shi Ɗan Bello dama wannan ya fito tona ma manyan-manyan ƙasa asiri ba wannan ne farko ba. Domin wannan falasa ya faro shi ne tun daga kan matar Ganduje da kuma gwamnan Gana Ganduje da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To tun a wancan lokacin ake ganin za a kama Ɗan Bello, to amma har yanzu ba a samu nasarar kama Ɗan Bello ba. Duk da dai shi Ɗan Bello kowa ya san ɗan Najeriya ne, amma kuma mazaunin ƙasar waje ne. Idan yanzu haka yana ƙasar China. To shi yasa ake ganin cewar yanzu samun ma a iya hawa jirgi daga nan a je ƙasar China a kai Ɗan Bello sammaci ya kawo jirgi shi ma ya dawo Najeriya a zo a gwabza wannan shari'a, lallai abin na da matuƙar wahala. Kuma ana ganin cewar idan an je ƙasar China an yi ƙararsa a can, lallai shari'an ba za ta yi tasiri ba, domin tun da aka ga yana irin wannan abubuwa lallai akwai manyan-manyan da suka tsaya mishi a ƙasar China nan. To shi yasa ya fito yana irin waɗannan abubuwa. Hatta shi kanshi Aminu J Town da yake fitowa idan an yi abu ya dinga kurma ma zagi haka kawai ba tare da wani hujja ba. Kuma dama malamai sun ce da dama idan ka ga mutum wani lokaci an faɗi abu, maimakon ya fito ya kare kanshi sai zai fito yana zagi, to lalle ya nuna cewar bayi da hujja. To shi kanshi Aminu J Town wannan zage-zage da ya fito ta zagin Ɗan Bello uwa ta uba, ganin ake lalle abin da Ɗan Bello nan ya faɗa gaskiya ne. Domin idan da abin da Ɗan Bello ya faɗa ba gaskiya ne ba, ya kamata su fito su kawo wata hujja ce mai ƙarfi wadda za su kare wannan babban malamin addini Sheikh Bala Lau. To amma sun kasa kawo hujja, sai dai zage-zage suke. Dan ba ku manta ba, shi kanshi Baban Chinedu cikin waɗannan watannin da suka gabata lalle ya fito ya ƙalubalanci Kiristoci, inda ya ce gaba ɗaya addinin Kirista ƙarya ne, amma addinin Musulunci shine gaskiya, inda ya jawo ayoyin Ƙur'ani da dama ya fassara, sannan kuma ya shiga Bible ya karanto shi ɓangare-ɓangare, inda ya ce Kiristoci idan su isa su ma su fito su ba da amsoshi. To amma haka Kiristoci su ma ba su fito suka ba da amsa ba, inda suka fito suna zagin Baban Chinedu, suka ce shi dai ya je ya rawa da waƙa tun da shi ya fi iyawa. Shi kuma kun san magana addini babu yadda za a yi baka karance shi ba ka fito ka ce za ka yi shi, shi ba irin rawa da waƙa ba ne. Kuma ita kanta rawa da waƙa lalle ko da ita ake yi, ita ma idan baka iya ta ba lalle bai zama dole ka zo ka yi ta ba. To barantana ko abin da ya shafi addini, tunda aka ga Baban Chinedu ya fito yayi wannan, lalle cewar shi ma ya iya ne. Amma duk da haka wasu sun fito sun kalubalanci Baban Chinedu, shi ma haka suka fito suka dinga zagin sa. Tunda yanzu haka Baban Chinedu da kanshi ya fito ya wata sabuwar sanarwa inda ya ce yana so in Allah ya so ya yarda daga yanzu shi ya ma daina rawa da waƙa, zai ci gaba da wannan harka ta da'awa, tunda ya ga da ya fito wannan harka ta da'awa malaman addini da dama, ɓangaren Izala, ɓangaren ɗariƙa, ɓangaren Shi'a, ɓangaren ƙalaƙato, kowane ya fito ya jinjina mishi, kuma sannan ya ba mishi, inda suka roƙi Allah, Allah ya dawo da shi akan wannan da'awa. Domin dama su da dama malaman addini sun fi son duk wanda yake aiki mara kyau lalle ya bar shi ya dawo aiki mai kyau. Kuma shi dama ko da wani lokaci Annabi ya fi son mutum ya farko mai kyau, sannan kuma ya ƙarke mai kyau. Duk da dai wani lokaci da dama dama aka samu mutum farkon shi ya zamanto mara kyau, to amma kuma a ƙarshen shi ya zamanto mai kyau. To ana tunanin lalle Baban Chinedu shi ne yayi farko dai kaga ta so yana rairaye, to a ƙarshe kuma ana ganin zai ƙara kira rayuwar shi cikin wa'azi, tunda dama ya riga ya karatu. To kaga yayi ƙarshe mai kyau kenan, kaga Allah ya taimake shi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ɓarawo, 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 ɓarawo! Na ce magana ake yi na ɓarawo. Shugaban ɓarayi. Kai yaro a gida.
Wato akwai abin da nake so ku gane, jama'a. Kun ga wayannan masu kafa malaman nan suna hawa waƙa suna ce musu barayi. Wallahi a cikinsu akwai wanda da kun tsananta bincike za ku gane 'yan luwaɗi ne, wasu kuma authentic mazinata ne, ba sa iya kwana 3, 4 ba su yi zina ba. Wani kuma da za ka je gida ka duba waye mahaifinsa, ubansa da ya haife sa.
Sai ka ga uban bai kai darajan rawanin malamin ba wallahi. Za ka samu irin tsofaffin 'yan barikin nan ne, an gama cin kudu an dawo gida an fara sai da sigara a zaure. In ɗan zai shiga gida ko gaida uban bai yi, za ka ji ya shiga da fito ne shi gagaye. Amma in dai ka san darajar uban da ya tsuguna ya haife ka, kana iya zuwa ka tsuguna ka gaishe shi, kana ƙasa da kai matsayin ubanka. Ba za ka kafa uban wani ka ɗora mai waƙa matsayin malamin addinin Musulunci da duniya ta san shi kana ce mai ɓarawo ba. Sannan ina so ku gane akwai inda ba na so a zo ne, amma kun riga kun kai mu wajen. Ba iya mu musulmai muke social media ba, akwai kiristoci wanda a kullum suna bibiyan addinin mu nan ne, suna so su gane ya addinin yake. Wasu suna karɓar musulunci, wasu kuma yanzu ne suke hanyar fahimta. Kuna ƙara ƙaryata addinin, kuna ƙaryata Allahnku, kuna ƙara ƙaryata annabinku ne, saboda kun yarda da cewa malamai magada annabawa ne, amma za ku iya kafe su ku ci mutuncinsu. Sannan ina so ku gane wani abu: shi fa ɗan Bellon nan bai taɓa kawo muku wani ƙadiya ko ya ce wani yayi wani abu ku ga yau an kama wannan mutumin an hukunta shi ba. A'a, idan ya kawo muku abun, kuna cikin magana, inda za a ce muku bidiyon wata ya fito tsirara, ajiye maganan shi za ku yi kawai ku je ku ci gaba da postin wata tsirara ku, saboda a nan kuka kware dama. Daga wannan magana ku koma wannan. Yanzu maganan Balalau za a batta fa, bari bidiyon wata ya fito tsirara yau ko gobe, za ku ajiye ku koma gefe, saboda ai dama daga kan maganan yan uwanku da aka kashe kuka bar maganan, yanzu kuka ɗauko tayi, to za ku bar tashi ku koma wata. Amma fa wayanda ba musulmai ba sun yi rikodin wannan abin sun ajiye, za su yaƙe ku da shi wata rana. Saboda a yanzu ma na ga azaman azaman wannan mutumin sun fara ɗauko hotuna da malaman suna maganganun da suka ga dama. Kuma na ga wasu cikin musulmai kuna zuwa kuna musu comment. Saboda me? Ku buɗe musu hanya ku ci mutuncin ku, ku ce ba za su yi ba. Ƙarya kuke, wannan ba adalci ba ne. Ai yadda kuka zagi malaman nan, haka kiristocin nan su ma su kafe su zagi kowa, ba abin kuma da za a musu, kuma ba abin da zai faru. Wannan ita ce gaskiyar magana. Malamin addini, ba za ku duba ɗimbin alkhairin da ya zo muku da shi ku kau da kai akan sharrin shi ba, matsayin shi na ɗan adam da yake daidai ba daidai ba. Ɗan Bellon nan fa biyan shi ake, kuɗi ba ake ba sa yake kawo muku wannan maganganun. Har yanzu ba ku da kai ne, ba ku da wayewa na rayuwa. Shi ma fa hanyar cin abincinsa kenan, ya ɗauko muku gulman wannan ya tona mu wannan asiri ya samu abin da zai samu. Ya ce muku shi mai kishin ku ne, kishin ƙasar ku yake, amma bai iya zuwa Kano ya koyar da kannan shi da 'ya'yansa ba. Ya gwammace ya je ya koyar da 'ya'yan masu jajayen kunnuwa a China, amma kuma ba zai iya koyar da 'ya'yanku ba, saboda 'ya'yanku ba mutane ba ne. Ai da kishin ƙasa yake, tare zai zo ku yi gwagwarmayan a nan Najeriya. Ku ci gaba, wannan duk ku ya shafa. Ni dai na san darajar addini na, na san darajar malami duk iya yake, saboda abin da na sani shine abin da yake faɗa min na alkhairi da daidai shi zan bi, duk kuskuren shi ba zan bi ba. Kuma malami dan adam ne kamar ni, zai iya daidai, zai iya ba daidai ba, amma na sani alkhairin malaman ya fi sharrin su yawa. In muna da kirki ya kamata mu dinga duba alkhairin mu manta da sharrin su. Matsayin su na yan adam, suna daidai suna ba daidai ba kamar yadda kowa yake. Kuma duk uban da ka gan shi a raye yanzu, in za a yi bincike a tsananta akan shi, ba zai sha ba kowa ya har da ubanka a ciki.